Ku shiga YouTube ku yi searching Sadiq Hashimu TV, sai ku danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa ta yadda za a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a yau a wannan sabon bidiyo. To, a bidiyon muna mun kawo muku wani settings a WhatsApp wanda na san ba kowa ne ya san sa ba. Domin ganin wannan settings, ku biyo mu a cikin bidiyo. Wannan setting zai taimaka ma za ka saita duk sati idan ka yi message ga mutum, dukkan abin da ka tura masa da ya yi sati ɗaya sai ya goge. To, domin ganin yadda za ku yi wannan, sai ku biyo mu. In ma WhatsApp GB ne da kai, in ma normal WhatsApp ne, duka zai yi. Bayan ka zo, sai ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Bayan ya buɗe a haka, sai ka zo ka nemi contact ɗin da kake buƙata ka saka ma wall wanda kake gani, sai ka zo ka taɓa a nan. Bayan ka shigo a nan, sai ka zo a nan wannan gurin da kuke gani a nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, sai ka kunna wannan. To, kamar da kuke gani, nan take da zaran ka tura masa saƙo, idan ya yi sati ɗaya, duk sati saƙon da kuka yi daga sati zuwa sati zai riƙa gogewa. To, wannan shi ne ƙarshen wannan shirin, sai mun sake saduwa da ku a wani shirin na gaba. Mun gode.
Ku shiga YouTube ku yi searching Sadiq Hashimu TV, sai ku danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa ta yadda za a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyon.